Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Samaza Gudu kashi na 24 daga bakin Bashir Abdulaziz Lango. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya inda Sarki Hilairu yake cewa Samaza Gudu azzalumai ba sa ɗorewa, sai dai su yi shahara zuwa wani lokaci kafin wani zamanin ya zo ya shafe su. Ka kiyayi Hibairu domin ya wuce yadda duk kake zato. Hibairu ikon Allah ne kuma wata baiwa ce daga mahaliccinsa, kuma mahaliccin nasa shine wanda babu kamar sa. Ko da jin wannan batu sai Samaza Gudu ya kamu da tsananin mamaki kuma ransa ya ɓaci. Ainihin da haka bai san sa'ad da ya dakawa Hilairu tsawa ba. Ya ce, kada dai ka ce da ni kai ma ka karɓi wannan addini na Hibairu. Hilairu ya girgiza kai ya ce, ban karɓi addininsa ba, amma zan karɓa da zarar na ga ya samu nasarar kashe Yarima Lahaman. Cikin fushi Samaza Gudu ya ce kuma kwalar Hilairu ya girgiza shi da ƙarfi ya ce, ni ne zan kai Hilairu a gobe da safe. A gobe da safe. Samaza Gudu ya tafa hannunsa. Ni ne zan kai Hilairu gobe da safe. Gobe da safe kafin ma ya kashe Lahaman. Kada ka sake min wannan magana. Ko da gama faɗan hakan sai Samaza Gudu ya tafa hannun sau uku. Nan take ɗaya daga cikin dakarun da ke tsaron lafiyarsa ya shigo cikin tantin. Wani dogon sadauki ne mai ƙwarjini. Badakare ya zube a ƙasa a gabansa cikin biyayya, shi ma sai ya dube shi ya ce, ni zan kwanta na yi bacci. Yanzu ku sa ido sosai akan aikin ku, kada ku bar mutum ko ɗaya ya yiwo cikin gidan nan, kuma kada ku bar ɗan uwana ya fita. Madakare ya risina ya ce, an gama shugabana. Kawai sai ya miƙe tsaye ya fice daga cikin turakar. Fitarsa ke da wuya sai Hilairu ya dubi Samaza Gudu ya ce, saboda me za a kafa mini dokar ƙin fita alhalin ina son na je na ga masoyiya ta Gimbiya Malika? Samaza Gudu ya juyo ya dubi Hilairu a fusace, cikin ɗaga murya ya ce, shin baka san cewa rayuwarka na cikin haɗari ba ne? To ka sani ana farautar rayuwarka a hali yanzu kamar yadda mai jin ihi ke neman ruwa, ko don saboda a kunsa mini bakin ciki. Samaza Gudu na gama faɗin hakan sai ya kwanta akan shimfiɗarsa ya rintse idanunsa. Ai kuwa kafin cikar daƙiƙa 120 tuni ya fara munshari abinsa, tamkar babu wani abin damuwa da ke cikin zuciyarsa. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Sarki Hilairu mamaki kenan. Ya ce, wai shin wannan ɗan uwa nawa wani irin mutum ne shi wanda ƙarfin zuciyarsa ya fi na zaki? Ban taɓa ganin ranar da zuciyarsa ta karaya ba, kuma ban taɓa ganin ranar da ya ji tsoron wani abu mai rai ba, walau mutum ko aljan, dabba ko ƙwaro. Wannan shine abin da ya faru tsakanin jarumi Samaza Gudu da ɗan uwansa Sarki Hilairu. A can masaukin su, al'amarin jarumi Hibairu kuwa lokacin da ya tafi nasa masaukin wanda ke can wani ɓangare daban da gidan sarautar, bayan ya idar da sallar magariba sai ya addu'o'i ya roƙi Allah kan ya kare shi daga sharrin abokan gaba, kuma ya bashi nasara bisa abin da ya sa a gabansa na jaddada addinin musulunci a nahiyar gaba ɗaya, kuma ya bashi ikon komawa gida lafiya domin ya sadu da iyayensa. Ko daga wannan addu'a sai ya sake karanta wata addu'a ta musamman ta neman tsari, ya tofa a jikinsa ya shafe ko ina, sannan ya kwanta domin ya dan huta. Faruwa hakan ke da wuya sai bacci ya ɗauke shi sakamakon tsananin gajiyar da ke jikinsa. A can turakar Gimbiya Zuhura kuwa, lokacin da ta ga ta kasa yin komai sakamakon tunani da begen Hibairu da ya addabi zuciyarta, sai kawai ta sa aka kirawo mata shugaban dakarun da ke tsaron lafiyarta Barde Hermas. Ta dube shi ta ce, ina son ka yi mini rakiya yanzu zuwa masaukin jarumi Hibairu domin ina son na yi magana da shi. Wajen wannan batu sai idanun Barde Hermas suka zazzaro, ya dube ta cikin alamun matuƙar tsoro ya ce, ya shugaba ta, sarki ya yi mana gargaɗi a kan kada mu bari ki fita ko ina saboda haɗarin da ake ciki. Idan har wani tsautsayi ya same ki, zan iya fuskantar babban hukunci. Cikin matuƙar fushi Gimbiya Zuhura ta dubar da Hermas ta ce, haka kuma za ka fuskanci kaidi irin namu na mata idan baka bi umarni na ba a yanzu. Shin ka san herin da zan yi maka kuwa yanzu idan ka kira ka ni masaukin Hibairu? Ko da jin wannan batu sai jikin Barde Hermas ya kama karkarwa, muryarsa na rawa ya ce, ke kuwa wani irin shari za ki yi mini? Gimbiya Zuhura ta ce, zan yayyaga tufafin jikina kuma na fasa bakina da hancina su kama yoyon jini, sannan na kwala ihu na ce kayi yunƙurin yi mini fyaɗe. Ku ji kaɗan daga kaidin mata. Ko da jan haka sai Barde Hermas ya durƙusa bisa gwiwoyinsa ya kama roƙon Gimbiya akan ta rufa masa asiri kada ta yi masa wannan shari. Ko daga haka sai ta yi murmushi ta ce, ka Ka cika umarni na idan kana son ka kuɓuta. Ba tare da gardamar ko ba, Yarmaz ya miƙe tsaye cikin alamun tsananin sanyin jiki. Da juya ya fice daga cikin turakar, ita kuma ta bi shi a baya da sauri. Da inda suka ratsa a cikin gidan sarautar sai su ga dakaru, bayi da hadimai suna kallon su cikin mamaki saboda sanin dokar da sarki ya kafa, amma sai aka rinka ratsewa ana ba su hanya kuma ana gaishe da gimbiya. Haka dai suka ci gaba da tafiya har suka iso ƙofar turakar da jarumin Hibairu ke ciki. Da isowar su sai masu gadin ɗakin suka dare suka ba su hanya. Kawai sai Gimbiya Zuhura ta dakatar da Barde Hermas, ta ce, "Ka tsaya a nan ka jira ni, ba zan daɗe ba, zan fito mu tafi." Cikin kada zuciya Barde Hermas ya sun da kansa ƙas, ya kasa cewa komai saboda ya tsorata da Gimbiya Zuhura. Take Gimbiya Zuhura ta kunna kai cikin turakar tana mai murmushi, ta je kansa ta tsaya ta ƙura masa idanu. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ta ji wani irin mugun huci a bayanta gami da wani babban motsi. A firgice ta juyo da baya da sauri, kawai sai ta yi arba da wani murtikeken bakin dogon maciji ya fasa kansa zai kawo Hibairu sara. Kawai sai Gimbiya Zuhura ta daka tsalle ta sha gaban macijin, aikuwa sai ya sare ta akan kafadarta. Take ta kurma ihu kafin macijin ya juya ya sari Hibairu. Tuni Hibairu ya daka tsalle sama da kan gadon da yake kwance, yana saman ya zare takwabinsa yana mai kwala kabara ya sare kan macijin. Take macijin ya sulale ƙasa matacce. A daidai wannan lokaci ne su Barde Yarmar suka faɗo cikin ɗakin a gigice riƙe da makaman su tsirara. Ko da suka yi arba da gawar macijin sai suka kame shi kuwa Hibairu sai ya ga Gimbiya Zuhura ta sulale ƙasa ta baje kamar gawa, kuma ya arba da inda macijin ya sare ta kan kafaɗarta, sai ya durƙusa ya kafa haƙoransa a kan wajen ya rinƙa zuƙo dafin macijin yana furzarwa a ƙasa. Sai da Hibairu ya zuƙo dafin sau 9 yana furzarwa a ƙasa. Su kuwa su Barde Hermas sun zuba idanu kawai cikin alamun tsananin tsoro. Yana gama cire mata dafin sai suka ga shi ma sulale ƙasa ya baje jikinsa, jikinsa na makyarkyata alamar cewa shi ma dafin ya hige shi. A daidai wannan lokaci ne Gimbiya Zuhura ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi, ta miƙe zaune zumbur tamkar wani abu bai same ta ba. Ko da ta ga Hibairu kwance a ƙasa yana makyarkyata sai ta faɗa kansa ta rungume shi kuma ta fashe da matsanancin kuka. Ba zato ba tsammani sai ta ga Hibairu ya kama yin kumallo. Nan take amaya da dukkanin dafin da ya shiga cikinsa a ƙas wanda ya kasance baƙi ƙirin tamkar an jiƙa shuni. Nan take ya samu lafiya dawo cikin hayyacinsa. Ko daga nan haka sai farin ciki ya lulluɓe Zuhura, ta rungume shi tana mai rusa dariyar murna. Cikin hanzari Hibairu ya janye jikinsa daga cikin nata ya dube ta a cikin fishi ya ce, "Menene ya kawo ki ɗaki na, kuma saboda me zaki siyar da rayuwarki don kare tawa?" Lokacin da Gimbiya Zuhura ta ji wannan tambaya sai ta bushe da dariya a karo na biyu, sannan ta ce, "Na kasa zama, na kasa kwanciya, na kasa tsayuwa, kuma na kasa tafiya, duk saboda tsananin begenka da tunaninka. Wannan shine dalilin da yasa na baro turakata na taho nan na siyar da rayuwata don kare taka, domin na tabbatar maka da cewa ina mai ƙaunar ka kamar yadda marigayiya Gimbiya Lasmin ke ƙaunar ka." Sa'ad da Gimbiya Zuhura ta zo na a jawabinta sai idanun su Barde Hermas ya zazzaro suka cika da tsananin mamaki. Iko jarumin Hibairu sai ya dube ta cikin murmushi ya ce, "Na yarda kina ƙaunata tamkar yadda marigayiya ke ƙaunata, amma ban yarda cewa kin fita ƙaunata ba." Ko da jan haka sai Gimbiya Zuhura ta miƙe tsaye zumbur a fusace, ta daka Hibairu harara ta ce, "Shikenan, sai gobe a filin gasa zan tabbatarwa da duniya cewa babu wata ƴa mace da ke ƙaunar ka sama da ni." Tana gama faɗin hakan sai ta juya ta fice daga cikin ɗakin da sauri. Ima Barde Hermas sai ya ruga ya take mata baya. Duk wannan abu da yake faruwa a turakar Hibairu, jarumi Yarima Alhaman ya gani a cikin madubin tsafinsa. Ko da ya ga cewa wannan maciji bai samu nasarar kashe Hibairu ba, kuma ya ga yadda Zuhura ta sallama rayuwarta don kare ta Hibairu saboda soyayya, sai zuciyarsa ta kama tafarfasa. Bai sassa da ya rotsa madubin tsafin nasa a ƙasa ba, ya kama tattake da ƙafafunsa yana huci da gurnani tamkar baƙin kumurci. Kashe gari kuwa tun kafin alfijir ya keto, filin gasar jarumta ya cika ya batse da mutane, babu inda za a iya sanya koda tsinke. Ba komai ne janyo hakan ba face zumuɗi da ɗokin al'umma na son ganin yadda ƙarshen wannan gasa zai kasance. Sai da gari ya waye sosai rana ta take sannan Sarki Kamzal da jama'arsa suka yi cikin filin gasar da ƙyar. Dakaru suka buɗa musu hanya suka isa inda mazauninsu yake saboda cikowa. A wannan lokaci Sarki Kamzal na riƙe da hannun ‘yarsa Gimbiya Zuhura suna ta kalle kallon filin gasar, suna mamakin irin tsananin cikowar da aka yi, wacce ba taɓa yin kamar ta ba a tsawon shekaru 15 da fara shirya wannan gasa. Sai da sarki da mukarrabansa suka je suka zauna a mazauninsu sannan aka buga tambarin jaruman gasa.
Suka fito mutum uku ne kacal jaruman gasar, kuma ba waɗansu ba ne face jarumi Hibayar, jarumi Samaza Gudu da kuma Yarima Lahaman. Dukkanin sun yi gagarumar higar yaƙi mai tsananin ƙwarjini. Ko da higowarsu cikin gasar filin gasar, sai jama'a suka kaure da hewa gami da tafi, kowa na koɗa gwaninsa. A wannan rana attajiran caca kuwa sun fi mutum 40,000, kuma kowannen sai da ya zazzage gaba ɗayan dukiyarsa don gudanar da wannan caca. Bayan jaruman gasa sun je sun tsaya a inda suka saba tsayawa, suna kallon juna cikin harara, sai alƙalin gasa ya yi tsakiyar fili ya tsaya domin ya gabatar da gasar. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aka hango wani mahayi ya sukwano doki ya durfafo da doki a sukwane zuwa cikin taron jama'a. Gaba ɗaya jikin mahayin arne yake da jini, hatta fuskarsa da dokinsa kuwa. Har dakarun sarki Kamzar sun yi ƙura su tare shi, sai sarki ya ɗaga hannu sama ya yi musu inkiyar su tsaya. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarihin wannan labari. Mu haɗu a littafin Sa Maza Gudu kashi na gaba. Daga naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum, na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.